Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad mawallafin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Fatima da ita da mutanen da ta haɗu da su, Duma da Jabban, suka haɗu da Iliyasis da kuma Nusi. A yayin da Iliyasis da Nusi suke neman mahaifiyar Nusi. Amalanke suka hau ta fitar da su wajen garin, daga nan suka danna kai cikin daji a ƙafa. Tun yana waiwayawa yana hango gari har sai da ya daina, dogayen bishiyu sun rufe ko'ina. Tun babu tsoro a ransa har sai da ya fara jin tsoro. A wannan lokaci sun ƙaraso wani gulbi mai yawan taɓo, akwai wani tanti a can gefe da kuma gidajen taɓo sun kewaye shi. Tantin suka nufa a kan hanyarsu. Fatima ta yi ƙoƙarin jan Nusi da Iliyasis da hira, to amma duk su biyun babu wanda yake da kwanciyar hankalin yin haka. Iliyasis zai ce maka bai san dalilin da ya sa ya bi su ba, ita kuwa Nusi kanta a kulle yake. Suna shiga tantin sai wani abin mamaki ya faru, mace mai kama da Nusi, wadda a kan hanya su Fatima ta bayyana musu sunanta Duma, ta yi tsalle ta rungume Nusi. Iliyasis kawai buɗe baki ya yi, ita ma Nusi katsake ta yi tana kallon ikon Allah. Barka da zuwa Gimbiya Fulani, barka da dawowa, barka da dawowa. Duma ta cika da farin ciki, da ƙyar Nusi ta samu ta ture ta daga jikinta. Wai wace ce Gimbiya, wace ce Fulani? Duma ta juya wajen Fatima cikin rashin fahimta. Ba ta san sunanta na gaskiya ba, ba ta tuna cewa ita Gimbiya ce, kai abubuwan da take tunawa kaɗan ne. Fatima ta yi masu bayani. Nusi ta ci gaba da yamutse fuska, idan wani ba zai yi mata bayanin me yake faruwa ba to fa tabbas za ta fice daga ɗakin. Duma ta miƙa hannu ta riƙe Nusi. Fulani, ke ce ‘yar sarauniya Airo Makilzanki, ta yaya za a yi ki manta asalinki? Nusi ta tsaya cak tana kallonta. Tsawon kwanakin da suka wuce babu abin da take yi sai neman mahaifiyarta, duk kuwa da cewa ba ta san haƙiƙa kamanninta ba. Saboda haka kalmomin da suke fita daga bakin Duma sun sosa mata rai sosai. Kin san mahaifiyata? Nusi ta tambaya a hankali. Duma ta gyaɗa kai da ƙarfi. Na san ta sosai da sosai. Ita ce shugabata, kuma ita ce shugaban duk wata rai da take cikin wannan gari. A ɗan dakata, Duma. Fatima ta shiga tsakaninsu. Ya aka kika gane Fulani? Fatima ta daɗe da gane cewa Nusi ba daga ƙaramin gida ta fito ba, saboda haka ba ta yi mamakin jin Gimbiya ce ba. To amma duk da haka babu wani dalili da zai saka Duma ta gane Nusi kai tsaye. Akwai masu kama da Nusi ba adadi a garin, sannan kuma tun tana yarinya ta bar garin. Ko da Duma ita ce mahaifiyar Nusi, zai yi wuya ta gane ta da wuri haka. To anan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Duma ta haɗe gira kamar tana mamakin tambayar. Yaya za a yi ba zan gane ta ba? Ita kaɗai take da yanayin izza daban a cikinmu, kuma ita kaɗai ce za ta iya amfani da fasaha ta canza kamannin fuskarta. Kada ki manta dukkaninmu muna so mu canza kamanninmu. Da a ce akwai hanyar da za mu iya yin hakan da tuni mun yi. Fulani ita kaɗai ce za ta iya yin haka, saboda dama can wannan ce kamarta ta asali. Tun iyaye da kakanni an gaya mana ta haka za mu gane ta idan mun ganta. Iliyasis yana daga gefe kawai murmushi ya yi. Wannan bayani ya dace da abin da yake gaya wa Nusi a kan kamanninta. Duma ta ruga cikin ɗaki da gudu ta kuma ɗauko ƙatoton hoto na zane. Ga mahaifiyarki sarauniya Airo Makilzanki. Yanzu ki ce ba ki gane ta ba? Nusi ta ƙura hoton ido. Mace ce zaune a kan karagar mulki ta hakimce. Launin fatarsu iri ɗaya ne, sai dai matar ta fi ta tsayin hanci da dogon gashi. Akwai ɗan murmushi kaɗan a kan fuskarta, sai kuma wani ɗan ƙaramin tabo a gefen goshinta. Abun mamaki sai ta ga kamar ta san matar, kamar ta taɓa ganinta, sai dai ta kasa tuno a ina ta santa. Ba ki gane ta ba? Duma ta buɗe baki tana kallon Nusi cikin al'ajabi. Ba ta san me ya faru da ita ba, to amma duk da haka tana mamakin dalilin da zai saka ‘ya ta manta da uwarta. Bayan dai an yi kai komo ana abu ɗaya, sai Fatima ta nemi su ba wa Nusi dama domin ta huta. Wataƙila idan ta nutsu ta iya tuno abubuwan da suka faru.
Da ƙyar Duma ta amince aka kai Nusi ɗaki. Abin mamaki, wani ƙatoton tanti mai kayan alatu da ƙatoton gado aka kai Nusi. Fatima ta cije haƙora tana tuno gadon kabar da suka bata jiya. To har zuwa dare dai ana ta kai komo a ɗakin. An kawo abinci da kayan itace kala-kala, an kuma kawo abin sha. Sannan kuma an ajiye mata mace guda a matsayin kuyanga wadda za ta kula da ita. Duk da abin zai baka dariya tunda da kuyangar da uwargijiyarta dukkaninsu kamar su ɗaya sak. Fatima tana daga nesa tana kula da duk abubuwan da suke faruwa. Shi ma Ilyasis yana gefe yana zaune bai ce komai ba. A nata ɓangaren Nusi ta rasa me za ta yi tunani. Tana ji kamar duk abin a mafarki yake faruwa. Wai daman ita gimbiya ce? Anya kuwa ba mafarki take yi ba. Ta kwanta a kan gadon ta rufe ido, ba jimawa ta buɗe ido ta ga kuyangar da aka bar mata tana yi mata fifita. Daga can jikin bango kuma akwai ƙatoton hoton sarauniya Airuma Kilzanki, mahaifiyar da ba ta iya tunawa. Ba ta san adadin lokacin da ya wuce ba sanda ta ji kanta ya fara juyawa. Wataƙila gajiya ce, saboda haka ta rintse ido da niyyar ta yi bacci. To amma bayan ta rintse ido sai ta ji ciwon kai, ta dartse haƙora ta tashi zaune. Ranki daɗe, me kike so, me kike buƙata? In ji kuyangar cikin ladabi. Duk da matsanancin ciwon kan da take ji, sai da ta ɗaga kai ta kalli matar. Ba ta saba jin ana yi mata magana a haka ba. Nusi ta ture tunanin daga ranta. Zafin jikin da take ji ya sa ta fara tunanin akwai matsala, kamar ciwon kan ba na gaskiya ba ne. ‘Yan daƙiƙu kaɗan bayan nan sai kawai ta zube a ƙasa. Abu na gaba da Nusi ta gani shine haske. Tana tsaye a gaban wani saurayi dogo sanye da farar riga. Saurayin kuma yana tsaye a bakin taga yana kallon gine-ginen da ke nesa. Bayan wani lokaci saurayin ya bar gindin tagar ya taka wajen ƙofa da sauri. Har ya ɗora hannu a mariƙin ƙofar sai ya dakata. Ya ƙara dawowa da baya ya leƙa cikin tagar yana kokwanto. Nusi dai tana tsaye a cikin ɗakin to amma baya ganinta. Haka wannan mutum ya rinƙa kai komo a cikin ɗakin daga bakin taga zuwa bakin ƙofa. Sai da aka yi haka kusan sau 10 sannan ya samu ya iya buɗe ƙofar. Ƙatoton gidan sarauta ne ya bayyana a gabansa. Ga bayi nan ko'ina suna ta kai komo cikin hidima. Ko da Nusi ta ga wannan gida sai ta tuno cewa wannan gidansu ne, gidan da ta taso, gidan kuma da aka haife ta. Ko da yake kalmar tunowa ba lalle ta bayyana zahirin abin da Nusi ta ji ba, kamar kawai abu ne da ta riga ta sani tuntuni maimakon a ce tunowa ta yi. Har yanzu ba ta san wane ne wannan mutum ba, to amma ta yanke shawara tana so ta ga mai zai aikata wanda ya sa yake ta kokwanto. Saboda haka ta bi shi. Mintuna kaɗan suka tsinci kansu a wani ɗakin taro. Mutanen gari suna karɓar gaisuwa a wajen wata mace da ke zaune a kan karaga ta kishingiɗe. A lokacin sai Nusi ta gano macen da ke kan karagar mahaifiyarta ce, Sarauniya Airuma Kilzanki. Amma tana ƙarama sosai a lokacin, domin tabbas kamanninta ba su fi na 'yar shekara 18 ba. Ganin wannan mutum ya shigo sai sarauniyar ta sallami mutane. Bayan kowa ya fita, ta sa aka rufe musu ƙofa. Ko da ta ga sai su kaɗai sai ta tafi da gudu ta rungume shi. Mutumin shi ma ya rungume ta cikin kyautayi da tausayawa. To amma har yanzu alamun damuwar da ke kan fuskarsa bai tafi ba. Me kuma? Airuma ta tambaye shi. Yarima Alu Mai Sango yana son ki tsakani da Allah, in ji saurayin. Tarin gwalagwalai da lu'ulu'ai suna kan hanyar zuwa wannan gari daga Melmusa. Me zai hana ki karɓi soyayyarsa? Sarauniyar ta ɓata rai, ko kaɗan ba ta son jin sunan Alu Mai Sango. Ta buɗe baki za ta yi magana amma mutumin ya rufe mata baki. Kinga, ni ɗin ba kowan kowa ba ne. Kina buƙatar ki auri Yarima wanda yake matsayinki. Ni kai nake so, in ji Airuma. Idanunta suka fara cikowa da ƙwalla.
Ganin ƙwalla a idonta ya sa hankalinsa ya ɗugunzuma. Dukkan abin da yake jin tsoro ya kau, babu abin da yake gani sai ita. Ya share mata hawaye da hannu, sannan ya yi murmushi ya fice. Tana tsaye tana kallonsa, har ya kusa zuwa bakin ƙofa ta miƙe, ta miƙa hannu kamar za ta riƙe shi, to amma ta fasa. Nusi tana so ta bi saurayin ta ga inda zai je,